Allah tambaya nake.
Allah isa na sani.
Gidan wata yarinya Safna.
Safana, Safana. Oce ko dai Safana 'yar gidan Malam Sada mai kaba. Wata ganta 'yar gajeruwa ce dai ba can can ba.
Yawwa, ita.
A na san ta. Ne ko kana ban nan lokon. Kaɗan yi nisa gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Daga nan sa za ga wani gida na talakawa ne a gansu ba mai kyaure ba, labule ne. To nan ne gidansu. Normal ne.
A tsaya mana.
A to godiya na ci. Allah ya ƙara ka. A da lafiya. Yi ta buɗe zuwa guda normal ne, godiya na ci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ana sallama da Safuna.
Ana sallama da ni? Ka je ka ce ba na nan.
Kai, dakata. Je ka ce masa tana zuwa.
To.
Inna, baba fa ya hana ni fita.
Au. Shikenan, sai in zuba miki ido ina kallon ki, in an zo zance wajen ki kice ba za ki fita zance ba. Na ga makarantar mata gagara ko?
Amma inna, baba fa ya ce dan Allah inna ki yi haƙuri.
In yi haƙuri? To sai ki tashi ki je ki faɗa masa cewa idan mahaifinki ya dawo ya tambaye shi ya bashi izini ya dinga zuwa zance. Au, shiru kika zuba min ido? Ni barin je da kaina ne sun gaya masa.
Salamu alaikum.
Kin yi mamakin gani na ko, Safna?
Eh.
Karki mamakin zuwa na. Ita zuciya sakarya ce akan abin da take buƙata. Don haka karki mamaki. Idona da zuciya sun amince da ke lokaci guda. Ina fatan ke ma za ki yi kamar yadda suka yi.
Ka yi haƙuri.
Kina nufin na yi haƙuri da soyayyar ki, Safna?
Ba haka nake nufi ba. Babana bai amince da na tsaya da kowa ba har sai an zo gurinsa an nemi izini. Ba zan tsawaita magana da kai ba, sai an jima.
Tunda na jigata, ki ‘yanta ni, dubi zuciya ta yi kanta.
Haidar, saboda kana so na kake son ni in sadaukar da tawu soyayye? Haidar, me yasa kai mu abocin son kai ne?
Hajarat, me yasa ba za ki fahimce ni ba? Wallahi na gaya wa Hafiz saƙonki. Kawai dai shi ya nuna min cewa ba shi da interest a kanki. Amma ni
Ya isa.
Ta yaya za a yi ina miki maganan haɗuwan gayen nan amma kina wani abin daban?
Ni fa kin ga Samira, na gaji da sauraron waɗannan maganganun naki. Kullum magana ɗaya. Don Allah kin ga ki tashi mu tafi saboda kar mi latti a gurin fatin nan a tashi ba mu je ba.
Ke idan da ma za ki zo ofis ina ki gan shi ko? Ina lillahi. Kin ga kyan shi? Ki tsaya ma nuna miki hoton shi a waya.
To tunda kin san zan zo na gan shi, ina ganin ba sai kin nuna mishi a waya ba. Ni fa kin ga magana guda ɗaya ce. Gaye duk haɗuwarsa in dai ba shi da 'ya'yan banki, to ni ya zama hoto a gurina.
Allah. To in gaya miki ƙawata, ya haɗa duk waɗannan abubuwan. Kin san yadda sauya jan baki bai miki wuya? Haka mota take a gurin shi. Kuɗi kuma yanda ki raba wa 'ya'yan gidanku gaba ɗaya ledan fiyota ba tare da kin ji ɗar ba. To haka yake a gurin shi. Duk ya haɗa komai.
Ok, to yanzu kin ga har kin ɗan fara convincing ɗina akan shi. Yanzu ki tashi mu tafi.
To shi kenan, bari in ɗauko abu.
Me kuma za ki ɗauko?
Gyale, haka zan tafi?
Na yi gaba, sai kin tau.
A barka dai. Alhaji. Ka tabbata ba batan kai kuka yi ba kuwa?
A ko kaɗan. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na gajiya. Ba kai ne Malam Sada mai kaba ba?
Kwarai kuwa ni ne.
To masha Allah. Wato akwai yaron wajena ne da ya ga diyarka yake so.
Ni kuma a matsayin uba na kasance mai mutunta ra'ayin ɗana. Wato shi Hafiz bai taɓa son wani abu bai samu ba, kuma bai taɓa neman wani abu a wajena wanda ban yi masa ba, saboda shi kaɗai Allah ya bani, kuma na sha wahala kafin in same shi. Wannan dalilin ne ma ya sa ya zama dole in so abin da yake so. Wannan kuɗi ne naira miliyan 2 da na kawo domin neman auren yarka. Ina so mu tsaye da ranar aure da za a ɗaura wa Hafiz da ɗiyarka. Daga baya za a kawo lefe da sadaki.
Dakata. Neman auren 'yata ka zo?